An ajiye mai biredi.
Mu yi sauri mana, mu tafi mana. Mu yi sauri mu je wannan gurin fatin nan saboda gaskiya za mu yi latti.
Ko kin san me nake ji a gurin da kika ga nayi wannan tsayuwar?
Wallahi ban sani ba.
Ina jin kamshin biredin Ummita.
Eh wallahi.
Kwarai kuma.
50,000 na ajiye mai. A'a, ai shi na 600,000 na ajiye mai saboda biredin yana tafiya a shagon. Kai ma yana tafiya, ai Ummitan ne.
Kuma haka ne.
Kai.
Wallahi kuma haka ne.
Ne akwai daɗi ne wallahi. Ai za mu ƙara ta ƙayata shi ne, kar ka damu, kar ka damu.
Ko kin san me nake ji a wurin?
A'a, ba ka da matsala.
Ina jin kamshin da zo mu shiga.
Ke fa kin san tsauri fa muke yi.
Hajiya. Ku shigo, ku shigo.
Ko za mu shiga?
Ku shigo, ku shigo hajiya, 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 ku shigo mana.
Gidan biredin Ummita.
Insha Allah nan ne. Shigo mana, ku shigo. Ai nan gidan kuka zo, ku shigo.
Gidan biredin Ummita fa.
Insha Allah hajiya, ku shigo. Hajiya, ku shigo. Ai na gaya muku da a hajiya ɗaya ɗaya, ku shigo a hankula, kar ki da biredi ne, no, kar ki damu.
Biredin Ummita fa.
Eh, shine.
Biredi mai daɗi, mai inganci, mai nagarta.
Kin ga samfur ɗin. Hajiya, ku ba a hankula.
Wata kare wata kira. Ruwan daɗin biredin Ummita kuwa. Ga daɗi, ga ƙarfi, ga inganci. Wato, biredin yana da daɗi kai ma kin sani. Saka da kama kike yi. A, kaga me ke
Hajiya, hajiya, ku kwantar da hankalinku, biredin nan fa ba ƙarewa zai ba. Yanzu ma haka wani ake bugawa. In na miliyan 5 kike so biredin nan zaki samu a gidan biredin nan ba kin motsa ba.
Wai shin da gaske kake?
Da gaske nake, ai biredin Ummita mu duk duniya, duk Najeriya mu kaɗai ne muke buga biredin Ummita.
Gaskiya ne, na yarda da ingancin biredin Ummita. Yanzu zan saka oda, na san za a kawo min ita har
Har gida, kwantar da hankalinki.
Ni ma za a kawo min har gida.
Kar ki damu.
Saboda daɗin ta ne.
A hajiya, me na gaggawa?
Mu je.
Ai kar ki damu, ki kwantar da hankalinki.
Wani ma za mu dawo.
Hajiya, za mu goda, kar ki damu, mun gode. Kai Salisu, a zo a ɗora musu guda 100 a leda. Wannan kina ina? Ina yar aikin nan take ne? Dan Allah ku zo, zan shiga ofis in ɗan sha AC in ɗan huta, ina zuwa. Aha.
Masifar so, masifar so, sanki ya ja mini wayo. Masifar so, masifar so, sanki ya ja mini wayo. Masifar so, masifar so, sanki ya ja mini wayo. Masifar so, masifar so, sanki ya ja mini wayo. Masifar so, masifar so, sanki ya ja mini wayo. Masifar so, Masifar so, masifar so, masifar so, sanki ya ja mini wayo.
Barka da safiya.
Barkan ki da kike, kin tashi lafiya?
Maka.
Ni yanzu fa bana buƙatar komai yanzu haka, kin gani I'm busy, amma ki kawo min tea kawai.
Babe, ban gane baka buƙatan komai ba, kana so ka ci maka za ka fita baka.
Ni bana buƙatar komai yanzu. I'm okay, baby. So abin da yake faruwa shi ne wallahi, kuma gabaki ɗaya time ɗin da suka ba mu is limited wallahi, so nake in ƙarasa aikin nan.
Haba baby, dan Allah. Wai a gida aiki, a ofis ma aiki, gaba ɗaya bani da lokacin ka. Dan Allah ka faɗa min me zan kawo ma.
Ne ki haɗa mun tea kawai ki kawo mun insha Allah. Kallo na a gida kenan?
Yanzu dai ba wannan ba, me zan kawo ma?
To ni yanzu bana buƙatar komai, kawai ki kawo mun tea kawai in sha kawai. Yanzu ma zan shirya in fita.
Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Wa alaikum.
Masifar
Na kwana.
Lafiya ƙalau yake, kin tashi sannu.
Sannu Amira.
Lafiya?
Wallahi bai fita kuma.
Sannu, dama kina nan baki koma ba?
Komawa gida.
Gaskiya ne.
Yanzu dai barin tashin kama tea ɗin ba.
Ok, to ba komai. Sorry lala. Wannan kusa tafiya.
Action, mu je. Yana baki
Ina mashin ɗin?
Eh, na fitar da shi mana, ba ki ji lokacin na fitar da shi ba.
A gaban ɗauko na
Haba dai, haba dai. Bari. Ba na ce gobe za mu je gidan mama ba.
Masifar so, sanki ya ja mini wayyo.
Kar ki damu, ina dawo. Me da me kike buƙata ne a gidan nan? Kamar kwandon kayan miyan da ya yi ƙasa.
Zan tura.
Ok, to za ki tura? Zan fara suna na. Wai ina yarinyar nan? Kin san ni fa ba na son a ringa kai ta gidan maƙota, a dawo da ita nan. Ba dai. Ba na so. Allah ki ringa kame ta ki. Ba matsala. Sai na dawo. Ki ba ta Allah. Sai abin da yake damuwa. Mun test. Shi kenan.
Masifar so, sanki ya ja mini.
Kina ji ko? Da Allah ki yi wa direban magana ya tashi motar, yanzu zan sauko. Sannu.
Masifar so.
Wallahi kai da baka da ɗan kanka balantana na matarka.
Masifar so, sanki
To ya za a yi? Yanzu in ban samu kuɗi ba za ki yi ƙorafi ki ce ba a samu kuɗi ba, kuɗi ba kuɗi. Ana ƙoƙarin nemo kuɗin kuma gashi nan kina ta.
Bismillah yawa.
Say the tea is ready. Wow.
Babe, ni fa gaba ɗaya kwana biyu nan na kasa gane ma. Wai a ofis aiki, a gida aiki, gaba ɗaya ba ni da lokacin ka dan Allah da lokaci na. Kullum idonka akan kwamfuta, haba dan Allah baby. Gashi yanzu kwana biyun nan.
Ba saboda shayi ba ne ba, bara in sha to.
Babe, ni fa gaba ɗaya na kasa gane ma. Wannan watan tun da ya kama ba abin da kai min, ba abin da ka sauya min wallahi.
Wai akan me kike wannan magana? Ba akan ankon nan na bikin nan da za a yi ba kike yi? Kada ki damu, akwai Alhaji Audu aka zai kawo min kaya a ofis ina, idan ya kawo zan zaɓa zan kawo miki gida, kin ji?
A'a baby, ni wallahi kuɗin nake da buƙata ba kayan ba.
Kada ki damu, bara in tura wannan project ɗin, idan aka yi accepting ɗinsa ki taya ni da addu'a, kin ji? Kada ki damu.
Ka ƙi ka siya min komai, ka ƙi ka canja min komai, kullum idonka akan kwamfuta. Ka sauya min. Ni na kasa gane ma gaba ɗaya. Baby, tun da month ɗin nan fa ya shigo ba abin da ka sauya min. Ga kaya na, ka san ai dole za a ɗan yi sababbin kaya ko baby? Kawai ba kai gaba ɗaya in na tambaye ka kuɗi sai ka rinƙa nuna min ba haka ba haka ba. Haba dan Allah baby.
So ai ban san abin da zaki da kuɗi ba, saboda duk abin da yake buƙata a gidan nan ai ina miki ai ko?
To.
Me haka? Eh?
Sorry baby.
Haba dan Allah, gabaki ɗaya in za ku kawo mutum shayi gabaki ɗaya kun ɓata mutum rai. Haba, me haka? Ɗauko min tissue dan Allah. Ɗauko min tissue. Haba, haba. Oh my God. Ki bar shi ma kawai, ni ba ni shirya in bar gidan nan kawai.
Za ki je gidan mama an jima, kin gane? Ga wannan, in kin je sai ki bata. Ki gaishe ta sosai don Allah. Sannan naman nan kin gama kuwa?
Eh, da saura.
Ok, to ki ƙarasa ko da iya natan ne, sai ki sa a flask ki kai mata. Naman in ya so ko daga baya ki ƙarasa. Ni sai na dawo.
Allah ya kiyaye ni.
Amin.
Allah ya bada sa'a.
Amin.
An ajiye min biredi.
Mu yi sauri mana, mu tafi mana. Mu yi sauri mu je wannan gurin fatin nan saboda gaskiya za mu yi latti.
Ko kin san me nake ji a gurin da kika ga nayi wannan tsayuwar?
Wallahi ban sani ba.
Ina jin kamshin biredin Ummita.
Eh wallahi.
Kwarai kuma.
50,000 na ajiye mai. A'a, ai shi na 600,000 na ajiye mai saboda biredin yana tafiya a shagon. Kai ma yana tafiya, ai Ummitan ne.
Kuma haka ne.
Kai.
Wallahi kuma haka ne.
Ne akwai daɗi ne wallahi. Ai za mu ƙara ta ƙayata shi ne, kar ka damu, kar ka damu.
Ko kin san me nake ji a wurin?
A ba ka da matsala.
Ina jin kamshin da zo mu shiga.
Ke fa kin san tsauri fa muke yi.
Ku shigo, ku shigo.
Ko za mu shiga?
Ku shigo, ku shigo hajiya, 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 ku shigo mana.
Gidan biredin Ummita.
Insha Allah nan ne. Shigo mana, ku shigo. Ai nan gidan kuka zo, ku shigo.
Gidan biredin Ummita fa.
Insha Allah hajiya, ku shigo. Hajiya, ku shigo. Ai na gaya muku ne. A hajiya, ɗaya ɗaya, ku a hankula, kar ki tada. Ga biredi ne enough, kar ki damu.
Biredin Ummita fa.
Eh, shine.
Biredi mai daɗi, mai inganci, mai nagarta.
Kin ga samfur ɗin. Hajiya, ku ba a hankula.
Wai ke ba wai ke kadai za ki ci ba? Wai ban daɗin biredin Ummita kuwa? Ga daɗi, ga ƙarfi, ga inganci. Ba kuma biredin yana da daɗi, ke ma kin sani. Saka da kama kike yi. A, ka ga me ke?
Hajiya, hajiya, ku kwantar da hankalinku, biredin nan fa ba arewa zai ba. Yanzu ma haka wani ake bugawa. In na miliyan 5 kike so biredin nan, zaki samu a gidan biredin nan, ba kin motsa ba.
Wai shin da gaske kake?
Da gaske nake, ai biredin Ummita mu duk duniya, duk Najeriya mu kaɗai ne muke buga biredin Ummita.
Gaskiya ne, na yarda da ingancin biredin Ummita. Yanzu zan saka oda, na san za a kawo min ita har
Har gida, kwantar da hankalinki.
Ni ma za a kawo min har gida.
Kar ki damu.
Saboda daɗin ta ne.
Hajiya, me na gaggawa?
Mu je.
Ai kar ki damu, ki kwantar da hankalinki.
Wani ma za ku dawo.
Hajiya, za mu oda, kar ki damu, mun gode. Kai Salisu, a zo a ɗora musu guda 100 a leda. Wannan kina ina? Ina yar aikin nan take ne? Dan Allah ku zo, zan shiga ofis in ɗan sha AC in ɗan huta, ina zuwa. Aha.
Masifar so, masifar so, masifar so, sanki ya ja mini wayyo.
Allah, ya Allah, Allah kai ne Allah, Allah kai ne Allah, Allah, Allah kai ne Allah. Allah ka bani ɗa ko ya, ya Allah, ka bani ɗa ko ɗa. Albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah, kai ne Allah, ya Allah, ya ko ɗa, ya Allah, na fita wannan takaicin da nake ciki, ya Allah.
Masifar so, sanki ya ja mini.
Allah ka azurta ni da ɗa, ya Allah.
Masifar so,
Allah ya Allah ko ai kin san sai a hankali.
so, Masifar so, sanki ya ja
Gaskiya sweetheart, yau ka daɗe, ka ƙarfe 8 baka tafi ofis ba.
Har 8 ya yi haka?
8 ba ta yi ba.
Kai.
Hatta ma gota.
Subhanallah. To ai ke din ce kin san muna tare da ke. Ba na son tafiya da wuri.
Ka biyo wankan da yadda ya ma kyau kuwa.
To na gode sosai. Ki kika
An ba na so in ga ka fita wata ta kalle min kai wallahi.
Ba wacce ma za ta kalle ni. Ba wacce ma za ta kalle ni. Tunda ke riga kin gama kalle ni ki gaba.
To ai shi kenan.
Ina jin sai me?
No, ba komai. Wai tukunna ma. Wai wanda yarinyar da take zaune a cikin gidan nan ita a taƙaice ma kwata kwata ba za ta yi aure ba ne, babu ranar auren ta ne?
Za ta yi mana. Idan ke ma kin san aure ai lokaci ne.
Ga duk abokananta da mai 'ya'ya huɗu sai mai 'ya'ya uku sai mai 'ya'ya shida, ita ku ba uban da yake ga ko kare baya zuwa ƙofar gidan nan.
Ke nawa take gaba ki ɗaya? Nawa take gaba ki ɗaya? Kin san shi lamari na aure ba na so a yi wa yarinyar nan dole. Ko ba gaskiya ba, saboda kin ga ita za ta zauna da wannan ta gani tana so. Abin ta a hankali dan Allah.
To ai shi kenan.
Ina kwana yaya?
Lafiya lau. Lafiya lau.
Ina kwana anti?
Sannu lafiya.
Na fito zan je, ina so in je gidan ƙawata Kaira.
Okay. Kin suka riga ki je?
Kaga irin abin da nake gaya maka ko, ita dai ba ta da aikin yi daga gidan waccan sai waccan ƙawata da tsakani ga Allah ke ba za ki nemi mafita ba har yanzu a rayuwanki? Ba ko kare baya zuwa ƙofar gidan nan da sunan aurenki, kullum sai dai ki ɗebi kafa kina tafiya gidan ƙawaye.
Ya gaya mata anti ko lokaci ne aure fa shi fa.
Kar ki damu kin ji. Yanzu ma maganar da muke da ita kenan wallahi akai. Insha Allah komai lokaci ne, ki komai a hankali kin ji. Na san komai da zan yi.
Wannan gaskiya ne, ni na sani ko me take a cikin gidan da kake daure mata gindi. Ai ko ba za ta yi aure ba ko tunda kake daure mata gindi duk inda za ta je har da wani Allah ya kiyaye baby ne yayi sai ka aure ta ka kwaɗanta ta a gida, ai ga ta nan.
Ke kin san dai yadda nake ji da ita ko? Kin manta? Amma kina da kuɗin na ga? Ki su gashi ki hau mota.
Na gode. Anti na tafi. Bye bye yaya.
Allah ya kiyaye.
Dole ki rangwada da yayan ki ya ɗaure miki gindi a ƙasar gida, duk abin da kin ga dama ki yi. Yayi kyau. Kaga ni ba wannan ba ma, karɓi jakan ka tafi, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare.
A'a. Amin ya Allah, na gode sosai.
Allah ya kare mu kai a duk inda kake.
Amin ya Allah.
Wanda kallon 'yan mata ba.
Insha Allah.
To shikenan, bye.
Bye bye.
Masifar so, masifar so, masifar so, sanki ya ja mini wayyo.
Masifar so, masifar so, masifar so, sanki ya ja mini wayo.
Salamu alaikum.
Bilkisu, kina nan kalau?
Me zan gani?